Ta faru ta ƙare, Hamisu Breaker ya zayyana sunan budurwarsa bayan takaddama da ta ƙarƙare tsakaninsa da Rakiya Musa, wanda Hadiza Gabon ta yi hira da ita a satuttukan da suka gabata. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Satuka 2 ne da suka gabata Hadiza Gabon ta yi hira da fitacciyar mai hawa waƙoƙin Hausan nan ta ƙasar Nijar, wato Rakiya Musa, wadda aka fi sani da Aisha Humaira, a shirinta na Hadiza Gabon Talks Room Show. Ta gayyato wato Rakiya Musa ne ta yi hira da ita. Ana gab da cikin hirar ne sai ta yi mata maganar soyayya, inda kuma Aisha wato Rakiya Musa ta zayyana yadda ta sha wahala a soyayya da kuma yadda take son wani mawaƙi, amma daga baya bayan ya samu ɗaukaka ya juya mata baya. A cikin wannan hirar tasu ne dai da Hadiza Gabon an ji wato jarumar tana cewa ko da ba shi da hannu ko ƙafa ko kuma ba shi da abincin da zai bata, kuma har gobe tana son wannan mawaƙi, amma bata zayyana sunansa ba. Sannan kuma ta bayyana yadda raɗaɗi na rashin samun soyayyarsa ba zai taɓa gushewa ba, wato har ƙarshen rayuwarta. Ana ta cece kuce ne dai bayan wannan hira da Hadiza Gabon ta yi da wannan jaruma wato Rakiya Musa ta ƙasar Nijar mai hawa waƙoƙin wato Hausa na bidiyo. Sai aka ji kafafen sada zumunta suna ta bayyana sunan Hamisu Breaker a matsayin shine wannan jarumi kuma mawaƙi wanda ya yaudari wato Rakiya Musa. Bayan ana ta cece kuce ne sai hankali ya karkato kan wato Hamisu Breaker, inda ya fito ya zayyana wani abu da yake faruwa. Ya ce ya ji ana ta cece kucen cewa wai sun yi soyayya da Rakiya Musa, inda ya fito ya ƙaryata hakan, shi ce shi bai san wani soyayya da suka yi da Aisha ko kuma Rakiya Musa ba, kuma ba shi da masaniyar wannan soyayya da suka yi da wai Rakiya Musa. Kuma wani abu mai kama da abin mamaki, a wannan tasha dai tamu mun kawo muku wani bidiyo na abokin Hamisu Breaker, inda yake yaba wato Hamisu Breaker kuma yake yi mata dariya wato Rakiya Musa akan cewa halin da ta sa mutane a ciki na yaudara shine yanzu aka yi mata, domin ita ma ta kasance mayaudariya, ta kasance ta yaudari mazaje sosai a baya. Don haka don Hamisu Breaker ya yaudare ta ba wata maganar komai bane a gurinsa, domin kuwa Allah ne ya nuna mata wato sharrinta da kuma yadda ta lalata zuciyar maza yadda ta yi soyayya da su a baya. A gefe guda kuma ana ta ƙalubalantar wannan shiri na Hadiza Gabon, inda ake bayyana da shirin cewa yana sa mutane su zayyana abin da ba su yi niyyar faɗa ba, sannan kuma wannan ba dokoki ne na tsarin koyarwa da kuma aikin jarida ba. Ta yadda ita ma ta wallafa wani rubutu da wani ƙwararren ɗan jarida ya yabi wannan shiri nata na cewa bai saɓa ƙa'ida ba, sannan kuma bai kauce a kan tsarin gudanar da hira ta aikin jarida ba, inda ya bayyana cewa daman irin wannan zantawa a zaure baya buƙatar wasu dokoki, kawai daman hira ake saka duk wadda ta zo. Bayan haka ne kuma aka yi kira da Hadiza Gabon akan cewa ta gayyato Hamisu Breaker shi ma ta ji ta bakinsa kan cewa da gaske ne suna soyayya ko kuma sun yi soyayya da Rakiya Musa. A nan kuma wannan tasha tamu mai albarka dai mun kawo muku wani aboki kuma ɗan unguwar Hamisu Breaker kuma malaminsa, inda ya yi ikirari na cewa ita Rakiya Musa ita ce take neman soyayyar Hamisu Breaker, a inda har gidansu take zuwa ta taya mahaifiyarsa aiki da kuma ƙanwarsa idan an aike ta, wato su tafi tare, ta yadda take kama kafa da mahaifiyar Hamisu Breaker, a inda malamin ya bayyana cewa har tambayar Hamisu Breaker ya wai shin da gaske ne suna soyayya da Rakiya Musa, domin yadda ya gani take zuwa gidansu hakan bai dace ba a tsarin shari'a na musulunci. Hakan Hamisu Breaker ya mayar masa da martani kan cewa shi gaskiya baya son Rakiya Musa, sannan kuma babu wani alamar soyayya a tsakaninsu, kawai dai tana neman soyayya ne ta wato hannun mahaifiyarsa.
Hakan kuma ya sa Hamisu Breaker shi bai sa wannan a zuciyarsa na cewa yana son wato Rakiya Musa ba. Bayan nan ne dai kuma ita ma wato Rakiya Musa ta fito da sanarwa kan wato abin da ya faru na cece-kuce da aka yi ta cewa Hamisu Breaker ne wannan saurayin da ta zayyana a shirinta da ta gudanar da Hadiza Gabon. Kwatsam kuma sai wato Hamisu Breaker ya saki wata sabuwar waƙa mai suna Burina, inda ya zayyana wato kalar budurwar da yake so da kuma yadda ta tafi da zuciyarsa. Amma kuma wannan, mai kallo da sauraro, shin hakan na da alaƙa ne da wannan takaddama da ta faru tsakaninsa da Rakiya Musa ya saki wannan sabuwar waƙa tasa mai suna Burina? Ku dai ku biyo mu a wato comment section ta inda za ku baje mana ra'ayinku. Amma kafin nan, idan za ku bayyana ra'ayinku, kada ku manta ku yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin wato fatan alkhairi da kuma yabo. Hakan muna godiya sosai domin nasara ce a gare mu sosai.